Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba. Ɗan uwa barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa, bar ganin ka zarce kowa. Mutuwa na kewayawa, babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zare ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wadda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jiƙanka, ba su dinga kururuwa ba, burin su kawai a kai ka, a saka ka a kabarinka, sai su zo kan dukiyarka, sai rabo ba mai tino.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan kafa mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba, bai taɓa kallon shirye-shiryen mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye a wannan tasha lokacin da muka ɗora. Da kuma ɗaya tashar tamu ita ma ta Nasiha Gare Mu TV, ita ma yana da kyau a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen namu da waccan tasha mai albarka. Kamar yadda kuka sani ‘yan uwa, wancan lokaci mun kwatanta yadda ake yin sallar gawa a aikace. To abin da ya rage mana a wannan ɓangaren shine wankan gawa da kuma yadda ake haɗa likafani. Insha Allah za mu kwatanta a yau a aikace, insha Allah idan an biyo mu a wannan shiri mai albarka. Da farko abin da aka shar'anta, idan mutum bai da lafiya, musamman wanda aka ga ya zo gargara, alamun mutuwa sun fara bayyana a gare shi, sai a yi masa talƙini. Ma'ana talƙinil muhtadar shine a je kusa da shi a ce wane ka ce la ilaha illallah, ya fara alamun mutuwa, to sai a yi masa talƙinin la ilaha illallah. Don manzo Allah yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa mamatanku kalmar la ilaha illallah, ma'ana wanda suke dab da mutuwa, alamun mutuwa suka bayyana a gare su, kamar yadda hadisi ne Muslim ya rawaito shi da sauran malamai. Na biyu, idan mutum ya riga ya cika, namiji ne ko mace ne, yana da kyau a rufe idanuwansa, musamman wani za ga lokacin da mutum ya mutu wani za ga idonsa ya kafe yana kallon sama. To sai manzo Allah yake cewa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, shi rai inna ruha iza qubida tabi'ahul basar, shi rai idan aka ɗauke shi idanuwa suna bin sa da kallo. Lokacin da aka yi sama da ran, sai wannan mamacin ya ta kallon ran, mala'iku sun tafi da shi, to sai ya kafe a haka, an zare ran. To idan aka zo aka gan shi idan ya kakkafe, ko mace ko namiji, sai a yi masa addu'a. Addu'ar da za a faɗa, sai a rufe idan, sai a ce Allahumma gafir liwani, sai a faɗi wani, a faɗi sunansa. Misali, Allahumma gafir li Ahmada warfa'a darajatahu fil mahdiyin wa khlufuhu fi aqibihi fil gabirin. Sai aka ƙara saka ce wafsaha lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. To shine addu'ar da ake ta rufe idan mamaci, mace ko namiji. Allahumma ghafir li Ahmada warfa'a darajatahu fil mahdiyin wa khlufuhu fi aqibihi fil gabirin wa ma'ana wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Zaka iya duba cikin Hisnul Muslim domin ganin addu'a. To na uku, bayan an rufe idan mamaci, sunansa za a faɗa, Allahumma ghafir li wani, sai ka faɗa sai kai. Na uku, za a wanke mamaci kamar yadda za mu zo mu kwatanta a aikace insha Allah. Na huɗu, sifar yadda ake wanke mamacin, za mu zo mu kwantar Da gawa yanzu a aikace, yana da kyau a sami a lokacin da aka kwantar da shi a ɗan mammatso cikinsa kaɗan kaɗan, a dinga matsa, a dinga matsa kaɗan kaɗan, ba da ƙarfi ba. To abin da ya rage na datti a cikinsa sai ya fuffuta, ko bayan gida ne ko fitsari ne ko makamancin wannan. To in ya fita duk sai a yi masa tsarki. Sannan yana da kyau shi mai wankan ya rufe hannunsa da wani ƙyalle ko ya sa safar hannu, ko dai safar hannu ko kuma ya sa ƙyalle ya rufe hannunsa, ba a taɓa jikin mamaci directly. To sai a yi masa tsarki. Idan wani abu ya fita ko bayan gida ko fitsari, to sai a naɗe a sa wannan safar hannun a yi masa tsarki. In ta ɓaci sai a cire a canja sabuwa in za a fara yi masa wanka kenan. Kar wacce aka yi masa tsarkin da ƙazantar da komai a ce kuma za a dama masa a jikinsa. To yana da kyau in za a yi masa tsarki a rufe hannu, to sai a yi masa wannan tsarkin. Kuma yana da kyau idan za a yi mamaci wanka, ba wai yaye shi ake gaba ɗaya ba, daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa za a rufa masa wani ƙyalle bayan an zare kayan nasa. Sai a rufa ƙyalle mai kauri wanda ko an zuba ruwa ba zai nuna shaf ɗin jikinsa ba. To sai a dinga zura hannu wajen yin tsarkin, ana kwara, ba buɗewa za a yi ba, ana zura hannu ana wankewa, da mai zubawa da mai wankewa da mai ɗagawa. Son samun mutum biyu zuwa uku sun isa wajen wankan gawa. Sannan a zo a yi masa alola kamar yadda za mu zo a aikace insha Allah, a raba jikinsa kuma tsagi biyu, na dama da na hagu. Sannan a zo a sami abin da yake idan akwai rauni a jikinsa, to sai ya zamto an sa wani ƙyalle an rufe wannan raunin. A fara sa abin da yake taɓo a rufe da shi, sai a ɗana a wajen a rufe, sai jinin ya kame. In bai tsaya ba sai a sa wani kamar auduga ko makamancin wannan, ko kuma a sa bandeji wanda zai matse wajen in jini yana zuba, in rauni ne kenan, sai ya daina zuba a inda jinin yake fita. To sai bayan an masa wannan alola, za a masa alola, a yi masa wanka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Yanda aka ga ya fita haka za a ci gaba da yi masa wannan wanka. Idan aka gama wanka tsaf, za a zo za a sa masa turare, musamman a gaɓɓan da yake alola, gaɓɓansa na alola sai a shashafa turare. In kuma an sa masa turaren ma gaba ɗaya, wannan abu ne mai kyau. Sannan za a iya likafaninsa shi ma za a iya sa irin bakur ɗin nan. Aka ce bakur shine turaren wuta, duk dai turaren wuta mai ƙamshi za a iya kunna shi, hayaƙin yana dukan likafanin sai a kara daga ƙasa, hayaƙin yana dukan likafanin. In ba a samu ba za a iya fesa na ruwa a jiki, a feffesa a feffesa, to sai a yi amfani da shi. Wasu malamai suka ce za a iya, idan gashin bakinsa ya yi yawa, za a iya datse shi da kuma farcensa in ya yi tsawo, wannan babu laifi. Sannan ba za a yi masa askin gabansa ba, wannan ba a yi, ko na hammata da makamancin wannan ba a yin aski. Ko a yi masa kaciya, wannan shi ma ba za a yi masa ba. In ba a yi masa kaciya ba, a ce bayan ya mutu za a yi masa, wannan ba a yi, haka za a bar shi. Saboda rashin dalili akan wannan, ba a samu an rawaito cewa ana yin haka ba. Ita kuma mace idan aka zo kanta za a tsefe shi, sai a raba shi gida uku, dama da hagu da tsakiya, sai a zuba shi bayanta, a yi kitso guda uku. To shine wannan a taƙaice. Insha Allahu za mu zo mu kwatanta shi wannan wankan a aikace yanzun nan insha Allah. Amma kafin mu dawo mu shishshirya, za mu je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allahu sai mu ɗora, kuma sai mu kwatanta yanda ake yin wankan gawa domin kowa ya gani. Ko da naka ɗan uwanka ya mutu, wanda yake mahaifinka ne ko wani ɗan uwanka, kai za ka yi masa, za ka rufa masa asiri. Maimakon a ce ka je ka ɗauko wani yana maka kuskure, ko ka ɗauko wani ya ga wani sirrin da bai kamata ya gani ba a jikin ɗan uwanka ya je ya yaɗa. To yana da kyau kowa ya iya, ko da nasa ɗan uwansa za a yi kiransa a ce, wane zo ka yi wankan gawa. Ta Allah za ta iya ta kasancewa ko ka mutu ko wani naka ya mutu. Kaga idan ka iya ka koya iyalinka da 'ya'yanka da 'yan uwanka, ko ka faɗi ka mutu, za su iya yi maka cikin ni'ima, cikin mutunci, wanda ya dace kuma da sunna, ba tare da an saɓa sunna a wajen wannan wankan ba. To wannan shine.
To kaga yana da kyau a ce kowa ya saurara, ya kalla, ya iya. Idan ya iya, zai iya koya 'yan uwansa. Idan aka yi mutuwa za a yi cewa wanda zo ka yi mana wankan gawa ko ka haɗa mana a me yake da suna wannan likafan, za ka ce to bismillah ba komai, sai a kawo maka sai ka yanka. Shi ma za mu yanka yanda ake wa namiji guda uku da mata guda biyar shi likafanin. Daga yau idan ka kalla ka iya, duk inda aka yi mutuwa aka kira ka ba magana jin tsoro, za ka iya zuwa tunda ka iya a aikace, an kwatanta ta maka, an zo an haska maka yanda ake. To kawai ana mutuwa yanzu, maimakon a ce ai ta nema a unguwa a rasa wanda zai yi gawa wanka ko a rasa wanda zai haɗa likafanin gawa, to sai a ce kawai shikenan tunda na iya, ai ba magana ɓata lokaci, a kwantar da gawar in mata wanka. To wannan shine hikimar da ta sa muka ce za mu sake yi, duk da mun taɓa yi wani lokaci, to amma yana da mutane suna ta kiraye-kiraye a sake kwatanta musu yanda ake wankan gawa, tunda mun yi sallah a aikace, to a yi wankan sannan a haɗa likafanin shi ma, sannan kuma a biyo baya abubuwan da za a zo shi ma wanda ya shafi wannan. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora insha Allah, a dakace mu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, kamar yadda ake gani muka yi wa masu kallon mu a alƙawari cewa idan aka dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu kwatanta yadda ake wankan gawa a taƙaice insha Allah a aikace, domin kowanne daga cikinmu ya ga yadda ake, ko da ya faru dama an ka gani abin da ka gan shi a aikace za ka fi iya shi da a ce an gaya ma a baki. To ga gawa na a kwance misali, to an so da farko za a sa kyalle mai kauri ana gani, sai a lulluɓe daga cibiya zuwa gwiwar mamacin kenan, wanda mun ɗan taƙaita ne. To kamar misali kayansa za a iya kwancewa sai a zare su, dama sai an shimfiɗa ƙyallen tukuna, daga nan sai a zare kayan nasa, shi ma wancan sai a cire. In bai yi ba za a iya samun almakashi sai a yanko nan a tsarge ta, shi ma wancan a yanko a tsarge shi, shi ma wannan sai a yanko tun daga nan sai a tsarge shi sai a zare. In zai ba da wahalar cirewa kenan, in gawar ta ƙandare, akwai gawar da take ta bushe ba za ta iya control ba, ta riga ta ƙame. To in zai ba da wahala kawai sai a yanka da almakashi a zare kayan. In kuma za a iya tada shi zaune bata daɗe da mutuwa ba, wannan za a iya tada a yi control ɗinsa, sai a sa ƙyallen a tsakiya. To daga nan sai a zare kayansa kuma sai a zare, sai a dinga matsa cikinsa kaɗan kaɗan tun daga nan ɗan ƙirjinsa kenan, ana matsowa kaɗan kaɗan, a ɗan mammatsa, a ɗan mammatsa kaɗan kaɗan. To duk abin da yake a cikinsa na datti wanda ya rage zai fita. To sai ya fita, wanda shine mataki na farko. Bayan an sa ƙyalle, to sai ɗan matso cikin mamacin kaɗan, ba da ƙarfi za a matsa ba, ɗan kaɗan kaɗan ana matsowa matsowa, ba wai haka za a matsa shi ba, a'a matsowa ƙasa ƙasa haka, ana matso shi, ana matso shi, to sai ya zamto duk abin da yake cikinsa ya fita. To daga nan abin da ya kamata shine a ba kofi, to ko in ma misali za a samu ɗan kofi haka, shi mai zuba masa ruwan sai ɗan sa hannunsa ta ƙasa kenan, ba sai ya ɗaga ba, sai ya masa tsarki, yana zuba shi kuma sai ya mamacin tsarki kenan, abin da ya fitan sai ya sa hannunsa ya zura haka sai ya masa tsarki. To shine tsarki dai in za ka yi alwala kenan, irin tsarkin da ake in za ka yi alwala, ka yi wa mamacinka tsarki. To daga nan to sai a zo A samu ruwan, ana yin wankan gawa sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. To za a iya samun ruwa sai a kaɗa magarya a ciki, ganyen magarya sai a kaɗa. Idan kuma ba a samu ganyen magarya ba, za a iya amfani da sabulu a kaɗa a ciki, ko to wannan ko omo ko makamancin wannan abin da dai zai fitar da datti ko kanwa za a iya amfani da shi. To amma kafin a fara wankan za a yi wa mamaci alola, za a wanke hannunsa kamar yadda ake gani. Ana shi wancan yana zuba ruwa ana wankewa, a wanke hannun mamaci na alola, a yi masa a wanke iya nan. Sai a ɗauko na hagun shi ma a wanke shi, a wanke shi ma a wanke kamar yadda ake alola. Kaga an wanke hannu sau uku misali, to sai a zuba masa ruwa. Dama mun ce an sa safa a hannu ko? An naɗa wannan safar wajen yin tsarkin da safa ko ƙyalle aka naɗa a hannu, shi aka naɗa aka yi masa wannan tsarkin. To idan aka gama tsarki za a iya cire wannan in ya ɓaci, sai a naɗa sabo ƙyalle kenan in ba safar hannu sai a sa ƙyalle a naɗa, a naɗa. To sai bayan an wanke hannu wajen alolar sai a wanke bakin shi ma ya zuba masa, ya ɗan buɗe bakin da wannan ya ɗan zuba ruwa ko ya ɗan gwalo ruwa sai ya goggoga ya goggoga, ba sai ya zuba ruwa ba tunda ba zai iya kurkurewa ba ya fitar, gawa ce a kwance. Sai ya dangwalo ruwan sai ya cuccuɗa masa bakin dama da hagu, sannan shi ma hancin nasa sai ya ɗan zuba masa, ana gani ko? Sai ya ɗan zuba masa ruwa, ya ɗan dangwalo ruwa ya zuba sai ya fito da shi, ya ɗan dangwalo ya zuba ya fito da shi, ya masa alola kenan. Can kuma dama yana kwance kamar yadda ake gani. To sai wanke fuska shi ma a zuba masa, ya wanke masa fuskarsa ɓangaren dama, ya dawo ɓangaren hagu shi ma ya wanke, ana zuba mai yana wankewa kaɗan kaɗan yana wankewa. To daga nan kuma sai ya masa ya wanke hannu, daga nan hannu sai ya wanko shi har zuwa gwiwarsa yana wankewa yana wankewa, a juya duk a wanke yanda dai ake alola, sai a wanke na dama, sannan a koma na ɓangaren hagu shi ma a wanke tun daga ciki a wanke, sannan a koma shi ma na hagu a wanke shi. To daga nan sai a ɗebo ruwa a yi masa shafar kai, za a iya ɗan ɗaga shi, sai a shafo kan a dawo da shi, wannan ruwan kuma da ya rage sai a shafa a kunnensa. Sai a je za a iya jinkirta wanke ƙafa ɗin sai a ƙarshen wankan. To daga nan kuma za a iya tada gawar zaune tunda bata daɗe da mutuwa ba, za a iya tada ita, za a iya tada ita. To kafin misali bayan wannan kuma alola sai a ɗebo ruwa a wanke kansa sau uku gaba ɗaya har wuyansa, ana zuba ruwa ana wankewa ɗaya, ana zuba ruwa ana wankewa har fuska ko ina duk a wanke har sau uku. To daga nan sai a tsaga jikinsa gida biyu, daga nan kafaɗa kenan za a tsaga shi har can ƙasa, nan ma a tsaga shi, sai a fara wanke nan wajen kenan inda ake gani. Ana zuba wancan yana zuba masa ruwa yana wankewa yana wankewa, ya ɗaga hannun duk ya wanke hannun, duk ya wanke masa, ana zuba ruwa ana wankewa ana wankewa. To idan aka zo daidai nan wajen shine nan daga nan kenan ana wankewa ana wankewa ana wankewa har daidai gwiwarsa, daidai gwiwa za a wanke. To kaga can ai a kwance yake, to sai a tada shi zaune, wasu su kama a riƙe shi a haka sai a wanke bayan, shi ma a wanke nan ɗin kenan, a wanke a wanke a wanke, sai a mai da shi a kwantar da wannan gawa ɗin. Dama mun wanke nan gaba ɗaya, za a tafi a wanke har zuwa nan, za a wanke har zuwa nan ɓangaren ƙafarsa daidai nan kenan. An wanko gaban ƙafan ma malamai suka ce dama akwai ƙyalle a nan, to sai a sa sai a rufo nan haka kafin a ɗaga, saboda al'aurarsa kar ta buɗe. Dama a nan rufe yake, dama nan wajen mai faɗi ake samu daga nan zuwa nan, sai a ɗan ɗaga haka sai a rufo nan, sai a ɗaga ƙafar sai a wanke ta, a wanke can ma bayan duk sai a wanke har ƙafa nan ko ina duk a wanke kamar yadda ake gani duk a wanke. Can kuma dama nan a rufe yake duk sai a wanke har nan ƙasa.
Sai a maida ƙafar a ajiye ta. Sannan sai a koma ɓangaren hagu shi ma, daga can kafaɗa za a wanko gaba ɗaya nan duk a wanke, shi ma hannun duk a wanke, a ɗaga duk a wanke ko ina, a yi ta wankewa, a yi ta wankewa har zuwa can, sai a tada shi domin a wanke bayan shi ma a wanke. Wancan yana zuba masa yana wankewa, wancan da mai ɗagawa da mai zuba ruwa da mai wankewa, mutum uku. Ba a so a cika wajen wankan gawa, a cika wajen ba a so, mutum uku sun isa, da mai yin wankan da mai zuba ruwa da mai ɗaga gawa. To sai a wanke shi ma nan haka ɓangaren hagun kenan, tun daga nan inda ba a wanke ba sai a yi ta wankewa, a yi ta wankewa, a yi ta wankewa. To sai a maida gawar a ajiye ta, sai a ci gaba da wanko nan ɗin, a wanke, a wanke har zuwa nan ƙafa kenan, sai a wanke ta, a wanke ta. To daga nan ƙafa ce ta rage dama ba a wanke ba, sai a zuba ruwa ita ma a cuccuɗa a wanke, a cuccuɗa a wanke kamar yadda ake gani. Za a wanke, a cuccuɗa, a wanke, a wanke. Ita ma ta hagun kamar yadda muka kwatanta ɗazu, za a iya ɗaga in aka zo bayan an sa ƙyallen an rufe, sai a wanke. Sannan a wanke nan ɗin shi ma ko ina da a wanke ko ina kamar yadda ake gani. To daga nan ƙafar in aka zo ita ta rage, sai a wanke ta, a wanke ita ma a wanke. To dama kamar yadda ruwa ne wanda aka sa ganyen magarya aka kaɗa a ciki zai yi kumfa. To na biyun, ko a sa ganyen magarya ko a sa sabulu ko a sa omo ko a sa kanwa, abin da zai fitar da dattin da yake jikin wannan mamacin. To idan akwai rauni a hannun mamacin ko a cikinsa, to sai a sa ƙyalle a ɗaure wajen domin jini ya daina zuba. Idan bai abin nan ba, bai tsaya ba, za a iya sa taɓo. Wasu malamai suka ce ma za a iya sa a je a sa shi a wuta a ɗan mai ɗan abin nan a danne da shi, ko a sa bandeji mai ƙarfi a wajen wanda zai danne jinin ya daina zuba. To daga nan kaga an yi wanka guda ɗaya kenan ko? Complete wanka, complete wanka. To wataƙila jikinsa da kumfa, to sai a samo ruwa, ba sai lallai mai ganyen magaryar ba, za a iya samo normal ruwa domin kuma ya ɗauraye jikin nasa. Sai a sake komawa a yi alwala karo na farko, na biyu a yi masa alwala, a wanke hannun, a wanke ɗaya hannun shi ma a sake wankewa, sannan a wanke baki, a yi kurkurar baki, a yi shaƙa hanci, sannan a wanke fuska, sannan a sake wanke hannu shi ma na dama, sannan na hagu shi ma a sake wankewa, a shafi kai da wannan kunne ɗin. To daga nan sai a sake wanke, a zuba ruwa kuma a wanke kan shi ma sau uku, ana zubawa ana wankewa har sau uku. Za a iya tada shi a wanke kan sosai, ana zuba ruwa ana wankewa, a wanke, a wanke ko ina sau uku shi ma. To daga nan sai a sake tsaga jikin gida biyu, a fara daga ɓangaren dama daga kafaɗa, a wanke ko ina, hannun shi ma duk a wanke, a ɗaga duk a wanke ko ina, a wanke ko ina, ƙafar sai a tada shi zaune a wanke ɓangaren daman shi ma, tunda a kwance yake sai a wanke. Dama an so a yi wankan gawa akan ɗan tudun abu, ya fi daɗin wankan. Inda ɗan tebur haka wanda gawa tana sama ana ko kuma kuna tsaye kuna wankan, ya fi daɗin wankan. Saɓanin a ce a ƙasa yake a kwance. An so a samu tebur mai ɗan tsawo kamar kujerar nan da ake gani, ko wanda ya fita ma ya ɗan ɗaga, kawai tana kwance ko kuma kuna tsaye ana ta aikin wankan. To sai a ci gaba da wankewa nan, a wanke, a wanke, sai a mai da ita a kwantar da ita. Da yake wannan mai rai ne yake tashi, in wancan mara ran ne dole sai an ɗaga shi ko? Eh, sai an samu mai ɗaga, wannan yana da rai, to shi yasa yake tashi da kansa, da an motsa sai ya tashi. To sai a ci gaba da wankewa ƙafar, a tafi har can a ɗaga kamar yadda muka ɗazu, a ɗaga a wanke can ma, sai a rufe nan kuma da ƙyallen, sai a wawwanke ƙafa ita ma, a yi ta zuba ana wankewa tunda normal ruwa ne. Sai a koma na ɓangaren hagu shi ma, a fara da kafaɗa, a wanke shi, a wawwanke, a wanke hannun shi ma a sake wankewa, duk a wanke, duk a wanke, sannan a ɗaga shi a wanke nan ɗin, a wanke, a wanke, a wanke, sai a mai da shi a kwantar da shi, a ci gaba da wankewa har zuwa Ƙasan wannan ƙafar tasa daidai nan kenan, sai a wanke kamar yadda ake gani. To daga nan sai wanke ƙafa kuma ya rage shi ma, sai a ɗaga a wanke ƙafa sosai, a wanke, a wanke. An yi na biyu kenan. Za a iya sake komawa a karo na uku kamar yadda muka yi ɗin nan. In ya fita shi kenan sai a bar shi guda uku. In bai fita ba sai a sake na huɗu da na biyar. In bai sake ba sai a sake na shida da na bakwai. Ana yin mara ne daga uku ake yi zuwa me zuwa a guda bakwai ko sama da haka. Mai kotar rayu ga can nan. To mamaci bayan an gama masa wanka komai da komai kamar yadda muka faɗa, kamar yadda muka kwatanta ɗin nan, ba wani abu ne mai wahala, kowa zai iya. Yadda kake wankan janaba haka za ka yi, sai dai shi wannan ana ɗan sa ganyen magarya ko abin nan. To na manta a na ƙarshe, cikin ruwan da yake na ƙarshe, in na ukun ne za a iya sa kafur. An san shi ko? Irin kafur ɗin nan dunkulallen abu fari za ku gan shi yana ƙanshi. Saboda abin da ya sa ake kaɗa shi a ruwan ƙarshe na wankan, yana tsafe jikin mamaci, sannan kuma yana sa jikin mamaci ya ƙanshi. Sai a kaɗa kafur ɗin a ciki. In ba kafur sai a faffesa turare a ciki, a fesa turare a cikin ruwan a kaɗa, sai a yi masa wankan ƙarshen da shi, na ukun kenan ko kuma na biyar ɗin in shine na ƙarshe. To daga nan an gama wanka sai a samu gabansa kamar daidai nan a fesa turare, daidai nan shi ma a feffesa da gabansa na alola da a feffesa turare, da inda yake alola da a feffesa turare, da nan daidai nan da a feffesa turare. Idan kuma ma an yi masa an fesa masa ko ina, ko ina a fesa turare, to haka aka so. To sai a bar shi a inda yake ɗin nan, sai a bar shi inda aka yi wanka. Can kuma dama za mu zo an yanka likafani, kawai ɗaukarsa za a wani ya riƙe can, wasu su riƙe nan, sai a ɗauke shi can kas can takas a je a ɗora shi akan likafanin. Can da yake dama an shimfiɗa shi a ƙasa shi likafanin. Ana gama wanka za a ɗauko shi sai a ɗora shi, sai a saka shi a cikin likafanin, duk sai a rurrufe shi kamar yadda za mu zo insha Allah za mu kwatanta yanzu yadda ake haɗa likafanin. To an sa masa turare ko ina jikinsa an faffesa turare, an faffesa turare. To idan mace ce wajen wankan kamar yadda muka faɗa, yana da kyau za a tsefe kanta, kan za a tsefe shi, sai a mata kitso ɓangaren dama da tsakiya da kuma ɓangaren hagu, sai a zuba shi bayanta in zai kwanta kenan, in mai gashi ce. In kuma ba gashin ma to dai an ɗan an mai da shi abin nan guda uku. Ba a sa wata auduga a hanci a rurrufe hancin ko kunnen duk a rurrufe auduga da bakin duwa a sa auduga, a'a ba sai an sa ba, a bar shi yanda yake. Sai dai in wani abu ne yake fita na jini ko wani ruwa, to sai a sa auduga sai a toshe. Amma an ba wani abu da yake fita ba sai an sa komai ba. Wasu wai sai a sa a kofofin hanci da idanuwa duk a rurrufe da auduga da kunne da baki har da al'aura da sauransu. Duk wannan ba sai an yi ba, a bar shi inda yake. Sai dai in jini ne yake fita muka ce a sa auduga ko bandeji ko taɓo, abin da yake a ma'ana ƙasa kenan wacce take za a liƙa a wajen sai ya kame zubar jinin, ko duk wani abu da yake na zamani ne da ake amfani da shi da yake riƙe jini za a iya sa shi a wajen. To daga nan shine yanda ake wannan wankan gawa. Ba wani zikiri da ake yi in ana wankan gawa a dinga karatun Ƙur'ani ko shiru ake, ko karatun Ƙur'ani ko zikiri, a'a me yin da wanda suke zuba ruwan da wanda suke wajen ba abin da ake karanta, shiru ake a gama wannan wankan. In aka gama daga nan kuma za a zo a yanka likafani yanzu insha Allah za mu kwatanta. To wannan shine a taƙaice yanda ake yin wankan gawa, ba wani abu ne mai wahala ba. Kuma kamar yadda aka faɗa ana sa ganyen magarya ko sabulu a cikin musamman ruwan farko wanda za a tsaftace shi sosai. A na biyun ba sai lallai an sa ba, sai a sa ruwa normal wanda zai wanke wannan kumfar da take jikinsa. A na uku ma a sake sa a ɗauraye shi kamar yadda muka kwatanta wankan. Yanda aka yi na farko haka za a yi na biyu, haka za a yi na uku. In bai fita ba sai a ƙara a yi na huɗu da na biyar da makamancin wannan. To sai a wanke shi a tsaftace shi. To shine yanda ake wankan gawa. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kwatanta yanda ake a wankan, wanda ake yanka likafani da yanda ake haɗa mamacin, ake rufe shi, ake lulluɓe shi insha Allah.
Mace kuma ban shirya ba,
Kai ma kai tunani lokacin ka yana nan duba. Ko ka shirya mata ko babu shirin ka ɗan uwa, za ta ɗauke ka kaji.
To masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka yadda ake wankan gawa. Mun riga mun kammala. To a yanzu za mu kwatanta yadda ake yanka likafani. Kamar misali, bari mu ɗan kwatanta likafani guda uku ake so, kamar wannan da ake gani. Ɗan riƙe mana nan muga, a raba shi gida biyu. Za mu kwatanta da ɗan ƙaramin abu, sannan kuma shi mu je sannan da shi wancan ɗin. Ga babba, ga na farko likafani kamar da ake gani. Ga kuma na biyu shi ma. Wancan sai ya zamto ya fi girma na farkon. Su kuma wannan sai ya zamto girman su ɗaya. Sai a sa shi. Ga na uku shi ma sai a sa shi. Ɗan matsa gefe muga kafin a zo naka haska shi wancan. Kamar misali mu ɗauka wannan ce gawar. Kamar mu ɗauka wannan shine gawar. To sai a ɗauko babban likafanin sai a shimfiɗa shi a ƙasa. Ana gani? A shimfiɗa shi a ƙasa. Sai a ɗauko na biyu shi ma sai a sa shi a tsakiya. Sai a ɗauko na uku sai a sa shi a sama. Kaga guda uku kenan, ga babba a ƙasa, ga ƙarami a ƙasa, a ƙasa can ƙasa kuma babban. To ga gawar mu nan ya ƙarama misali. To sai ya zamto tana tsakiya. Shi wannan na farkon sai a ɗauko shi haka. Ana gani? Za a ninka shi. Kamar yadda ake gani za a ninka shi haka. Bayan ka ninka shi gida biyu haka, sai ka sake kamo nan. Sai ka sake ninka shi haka. An gani kuwa? Farko yana buɗe haka. To sai ka ninka shi gida biyu. To sai ka mai da shi haka. Sai ka kama nan. Ga shi ka ninka shi gida biyu. To sai ka sake ninka shi a haka. Ka sake ninka shi a haka. To sai ka kama daidai nan wajen sai ka yanka. Za a fitar da kai kenan. A yanka daidai nan wajen. An gani kan riga ya fita? Ga shi nan. To sai a ɗan yanka nan. Nan ƙasa. A ɗan yanka nan kenan inda kan zai shiga. Ga shi sai a ɗan yanka, a ɗan yanka. To ga gawar can, ga babban can a shimfiɗe. Dama sai a ɗauko gawa sai a zo a ɗora ta. Shi wannan dama an shimfiɗa su ko kamar yadda muke kafin a kawo gawa an shimfiɗa su gaba ɗaya. An shimfiɗa su. To sai a zo da gawa haka sai a saka a to a to a to sai a zira ta. Ga kan ya fito? Kan ya fito sai a bar shi a haka. To sai a haɗo nan wajen. A haɗo nan wajen. Sai a rufe a haɗe. Nan ma sai a haɗo nan wajen. Sai a rufe an sa riga kenan. Sai kuma shi kwarjallan na ƙasa shi ma sai a naɗe daga cibiya zuwa ƙasa, nan kuma daga cibiya zuwa sama. Sai a fara haɗo ɓangaren dama shi ma sai a haɗe shi a cuccusa, can ma a haɗo a cuccusa. To kun ga saura babban gashi a shimfiɗe. Shi kuma za a iya ina reza, za a iya wajen ɗaurewa a nan wajen. Sai ka taho ka bar shi iya nan haka daidai nan wajen. Shi kuma wannan sai ka yanka daga daidai nan wajen ka tafi da shi can, sai ka tafi da shi. Ana gani? To kaga wannan ka kawo shi daidai nan wajen, wannan kuma ka kawo shi daidai nan. To sai a rufe babban, a naɗe gawar, a naɗe ta ko'ina. To sai a naɗo ta haka, a ɗauro ta, a ɗaure kan haka nan. Bayan an ɗaure kan nan sai a taho da shi a sa shi a tsakiya nan. Can ma sai a ɗaura ƙafar gashi a ɗaure.
Nan haka a ɗaure a ɗaure, sai a taho da shi, sai a sa a tsakiya, sai a ɗaure shi. Ga gawa nan ta haɗu. To a nan sai a ɗaure shi a tsakiya, sai a ɗauko kuma sai a je a binne shi. Shi kuma wannan wajen wannan abun, idan zai iya abun naku ba shi da ƙwari, za a iya cirar kawai abu guda uku, ƙyalle misali, sai a ɗaure nan sama kan, sai a ɗaure shi daidai kan kenan. Sai a sake samo wani ƙyallen ɗan ƙarami, sai a ɗaure a tsakiya, a ɗaura tsakiya. Sai a samu wani kuma shi ma, bari mu samu. To sai a ɗaure daidai ƙafar, sai a ɗaure daidai ƙafar, a ɗaure daidai ƙafa. Shikenan gawa ta yi complete, ta haɗu. To wannan shine siffar likafani na farko. Sifa guda biyu ce. A samu babba guda ɗaya a shimfiɗa shi, sai a samu ƙanana guda biyu. Na ƙasa yana daga cibiya zuwa ƙasa za a naɗe shi, na sama daga cibiya zuwa kansa za a naɗe shi. To sai siffa na biyu, shi ma ya halatta, ya fi wannan sauƙi. Shi kala ɗaya likafanin yanda ake yin sa, za mu kwatanta da shi mutumin kafin mu dawo sai mu ɗora insha Allah. Amma za mu kwatanta da mutum yanda za a gani sifa na biyu da shi mutumin da yake kwance, tunda wannan ba shi da girma. An gane yanda ake yi da babban likafani sai ƙanana guda biyu. Ƙaramin daga cibiya zuwa ƙafa ake rufewa, na ƙasan kenan. Na saman kuma daga cibiya zuwa sama zuwa kai. Babban kuma bayan an ɗaɗɗaure, bayan an nannaɗe kai, to sai a naɗe shi da babban kuma gaba ɗaya, sai a yi wannan ɗaurin da muka kwatanta insha Allah. Za mu zo kala na biyu yanda ake haɗa likafani, ko ka yi wannan na yanzu ko kuma wanda za mu zo in muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci insha Allah. To masha Allah, barkamu da sake dawowa domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kamar yadda muka muku alƙawari, za mu kwatanta kala sigar yanda ake likafani kala na biyu. Kala na biyu. To za a an so a yi likafani dama fari, wannan kore ne ba irinsa ake yi ba, fari ake samu, fari kal. Ko in ba a samu fari ba sai a samu ruwan madara, in ba a samu fari ba a bisa larura sai a yi da kowace kala, amma fari ake sawa. To sai a shimfiɗa, tsawon su ɗaya ake sawa. Za a shimfiɗa na farko duk tsawon su ɗaya, duk girman su ɗaya, sai a shimfiɗa. Gashi nan kamar yadda ake gani, an shimfiɗa na farko, duk kala ɗaya ake sa fa fari, amma nan da yake kwatanta muke ba mu samu farin ba. Ga na farko ko, sai a sake ɗauko na biyun shi ma a shimfiɗa shi, duk girman su ɗaya da wancan. Sai a sake ɗauko na uku shi ma a shimfiɗa shi, duk girman su ɗaya, sai a shimfiɗa shi shi ma a kai. Ga na farko can an shimfiɗa shi, ga na biyu shi ma an shimfiɗa shi, ga na uku. Dama guda uku muke nema, duk girman su ɗaya aka shimfiɗa su. To daga nan za mu ga yadda za a rufe kuma gawar. Bayan an ɗauko gawa an kwantar da ita, to sai mu ɗauko wancan na saman kenan, sai a naɗe gawar. Ba sai ba za mu rufe kai ba saboda yana da rai, kan zafi a wannan ɗinsa ko, amma a ƙa'ida za a haɗe shi ne gaba ɗaya kamar yadda ake gani. An gani ko? Za a rufe shi, bari a ɗan rufe kamar yadda ake gani, sai a haɗo nan shi ma sai a rufe shi. Wajen hannun kuma za a iya haɗa hannayen haka a ba su a nan, ko kuma a ba su haka, ko a ɗora su a haka, sai a naɗo nan wajen ɓangaren dama a naɗe shi, a haɗe shi da can, can ma sai a ɗago nan. An gane ko? Bari a ɗan buɗe ka. Amma an ga wagga suke za a rufe kan ko? An gani? To sai a haɗo nan. Ana cuccusa ana haɗe shi kamar yadda ake gani har ƙafa can. To na farko kenan, sai a ɗauko na biyun shi ma sai a sake komar da shi, a shigar da shi, a haɗe shi.
Ɓangaren dama, sannan a taho shi ma na ɓangaren hagu, shi ma a haɗe. Mun faɗa dama in ta gaske ce za a rufe haka, rufe gaba ɗaya. To sai a haɗo nan, kun ga na biyu kenan. To sai na ƙarshen, nan da dama muna da abubuwan ɗaurewa a jiki gashi. To sai a sake taho da shi haka a haɗe kamar yadda ake gani. Can ƙafar shi ma duk an haɗe shi, ga ta nan an haɗe ta, gawa ta haɗu. Kun ga guda uku ne, ba wani abu ne mai wahala. An haɗe shi gashi nan. To can kamar yadda ake gani, sai a ɗaure nan wajen haka, ƙafar a ɗaure ta, ana gani? Da ba haska ba. A ɗaure nan ƙafar, gashi ƙafa an ɗaure ta, nan wajen an ɗaure. To daga nan a kan shi ma in na gaske ne, bari a ɗan gwada 'yan mintuna, sai a buɗe shi. To sai a ɗaure daidai nan wajen. Kun ga gawa ta haɗu, tana numfashi ko? To sai a ga hancin sana a waje, tunda ba na gaske ba ne, sai a ɗaure nan wajen, sai a ɗaure. Kun ga complete an ɗaure. To daga nan kuma sai a samu wani ƙyallen sai a ɗaura tsakiya. Ba ƙyalle ne? Ka ya yi ƙanƙanta. To nan dai za a ɗaure, sai a ɗaure nan tsakiya, a ɗaure shi kamar yadda ake gani gashi. Misali nan ne an ɗaure haka, gashi an ɗaure complete, ta haɗu ita gawa kenan. Haskata tun daga farko har ƙarshe. Kun ga an ɗaure nan, an ɗaure daidai nan kan, daidai nan za a kama za a ɗaure shi. Sannan sai a zo nan tsakiya, shi ma sai a ɗaure shi. Sannan a tafi can wajen ƙafa, shi ma a ɗaure shi. To an gama kenan. Wannan shi ya fi sauƙi. Za a shimfiɗa su guda uku duk tsawonsu ɗaya, sai a zo da gawa a ajiye ta, sai a naɗo wancan, a fara naɗo na sama, a naɗo na biyu, a naɗo na uku, sai a ɗaure nan, a ɗaure nan, a ɗaure can. In kuma an yanko abin kamar yadda na kwatanta da za a yanko a tsargo a na ƙarshen, sai a kawo shi daidai nan wajen. Shi ma wannan sai a yanka a tafi da shi, a kawo shi daidai nan wajen, sai a naɗo, a taho, ana naɗowa, ana naɗowa, ana naɗowa, sai ya zo nan tsakiya. Shi ma wancan sai a naɗo shi, a naɗo shi, sai ya zo nan tsakiya, sai a ɗaure shi. Idan ba ku sa wanda yake daban ba kenan. In daban ne kuma sai a samu wani kyalle daban, sai a ɗaure nan, a samu wani shi ma a ɗaure nan, a samu wani shi ma a ɗaure can. To wannan shine yanda ake haɗa mamaci namiji kenan, namiji. Sai mace ana ƙara guda biyu, guda biyu za a ƙara na mace. Na maza ita ma an mata uku yayi, amma in aka ƙara an so a ƙara ya zamto guda biyar. A yari ɗan tsaya. An gane ko? Akwai kimar, kimar ɗan kwali kenan. Ai wanda ba zai ba ko? Sai a ɗaura mata ɗan kwali in mace ce. Cikon na huɗun kenan, na huɗu kenan. Mace ce wannan, namiji ba a ɗaura mai kuma ba a sa mai hula, ba a sa komai. To daga nan sai a sa mayafi kuma a nan. Mayafi daga nan zuwa nan. Sai wancan shi ma daga ƙasa zuwa nan. Kun ga uku kenan. Sai a shimfiɗa manya guda biyu. Ga manya guda biyu, ɗaya, biyu, an shimfiɗa su. To daga nan sai a sa wanda muka yi na maza daga nan kan zuwa nan, sai ya zamto mayafi kenan. Daga nan kuma siket ko kuma ka ce zani daga nan zuwa ƙasa, sai ya zamto na uku da na huɗu da na biyar. To shine yanda ake na mata, bambancin su kenan. Namiji ba a rufe kansa, ba a sa masa hula. Haka za a bar kansa a naɗe shi gaba ɗaya. Ba a sa masa wata hula ko wani abu. Wannan shine a taƙaice. Za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Sunana Aliko Kabir Kano.
Kasancewa da wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. A ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka.
Talakan ma kai ma ba za ta barka ba ɗan uwa.
Sunana Suleiman Abubakar daga jihar Kebbi. Barkanku da kallon wannan tashar Ansaru Da'awatis Sunna.
Da tabbas yau sai ka ji wancan ya mace kuma bai shirya ba.
Assalamu alaikum. Sunana Mahfuz Muhammad Kabir daga jihar Lagos nake.
Kai ma kai tunani lokacin ka yana nan duba.
Assalamu alaikum. Sunana Rufa'i Muhammad. Na zo daga Kano, ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Ko ka shirya mata ko babu shirin ka ɗan uwa.
A ci gaba da kallon Ansaru Da'awatis Sunna. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Umar Al-Hussein.
Za ta ɗauke ka kaji ka bari ayyo binnewa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman Abdulmumin.
Assalamu alaikum, sunana
Komai kankanta
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka, yanda muka kwatanta wankan gawa da kuma yanda ake haɗa likafani a aikace. Mun ji kala biyu, ko dai ya zamto wanda yake mai zani da mai riga. Rigar ba a ɗinka ta, sai dai wannan ɗan abin da aka yanka shi kaɗai za a fito da kan. To daga nan sai a rufe kuma ƙasa shi ma, sai daga nan sama kuma a rufe shi. In kuma ba a yi wannan ba, sai a yi wanda za a sa guda ukun nan manya-manya a shimfiɗa su, sai a naɗe mamaci gaba ɗaya a ciki. Wannan ba matsala ba ne. To wannan shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Allura da zare da allura. Sai dai idan likafanin faɗinsa ya yi kaɗan, to sai a ɗan ƙara shi ta gefen dama ko ta gefen hagu, to sai a naɗe mamaci da shi. Dan an yanka wancan kan ba riga sunansa ba. To wannan shine yanda ake yi. Sannan ba a sa wa namiji hula ko rawani, kansa a buɗe yake. Wanda yake aikin hajji shine ba a rufe kansa namiji. A wanda ya mutu a lokacin aikin hajji aka ce za a lulluɓe shi yanda ya mutu nan, a bar kansa a buɗe da abin da yake abubuwan wannan abin da ya aikin hajjin nasa guda biyu, da shi za a yi masa likafani. Za a tashe shi a ranar kiyama yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik zuwa ƙarshe. To wannan shine a taƙaice. Akwai ƙarukan bayani idan muka zo lokaci na gaba, insha Allah za mu ɗora a wannan ɓangare mai albarka. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana, sai a lokaci na gaba.
Talakan ma kai ma ba za ta barka ba ɗan uwa. Ko ɗan wane ne kai da tabbas yau sai ka ji wancan ya mace kuma bai shirya ba. Kai ma kai tunani lokacin ka yana nan duba. Ko ka shirya.